بسم الله الرحمن الرحيم. الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Gaskiya ne.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 24 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, kuma muna daidai cikin watan Ramadan, a wata wanda ake karban ayyukan mutane na alkhairi. Allah ka sa muna daga cikin mutanen da za su yi aikin alkhairi. Allah kuma ka karbi ibadunmu. To, muna karatu a Suratul Muminun, kuma mun ji Allah ya kera aljanna, ya ma aljanna kwalliya, ya zuba ma aljanna kayan karau, yadda za a faɗa a gane, wato kayan ƙyale-ƙyale da aka zuba ma aljanna, ga mata, ga ruwa, ga wato kanofi irin na aljanna, ga kuma gidajen aljanna, ga benen aljanna. To, yau shine za mu ji menene Allah ya shirya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a inda muka kwana, kace me?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
So su mumine su ne wanda suke tsayawa wato game da sallolinsu, wato cikin sallansu suna kushu'i, suna kaskantar da kai, wato suna ganawa da Ubangiji, wato ba sa wage-wage, kuma ba sa wato suna kaskantar da kai wajen ganawa da Ubangiji, kuma ba sa yin abun da zai wuce gona da iri, da irin abun da ba a faɗa ba. Wa fa'alu fi zafi salati, ba sa aikata wani mummunan abun da yake makaruhi a cikin sallah. Sai kuma ya ce me?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Kuma Allah ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne wato suke kau da kai anil lagawi, wato gami da wasa. Allagawi wato shine wato lagawi shine mutum yana sallah kuma yana wasa, ba a son mutum wannan. In mutum zai yi ya zauna. Don haka ma a addinin Musulunci wasa, sai aka ce a addinin Musulunci wasa kala uku ne. Kashin farko suka ce babu laifi mutum ya je ya koyi iyo, yadda ake swimming, wannan shari'ar Musulunci ta yadda. Wasa na biyu, mutum ya yi wasa da iyalinsa. Wasa na uku, babu laifi wato irin wasa da ake yi na dabbobi din nan, ko a hau doki a yi tsere, ko a hau doki a yi sakuwa, ko a yi kaza dai, waɗannan dai da waɗannan shauran wasa wanda shari'a ta faɗa. Domin Annabi Yusuf a shari'ansu, su ‘yan uwansa sun ce inna nastabiqu.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Haka ne.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا.
Gashi nan.
وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To a shari'ansu su gaji inda suke wasa sun faɗa, mu kuma al'umman manzon Allah sai aka zo ba kyau yin wasa irin wasan da yake haram, ko kana wasa ka dinga kiran mutum da sunan da baya so, wa minhum ya fasik, wa minhum ya shege, ko kuma irin nickname. Amma nickname din an sa mishi lokacin ana matasa, an girma kuma baya son nickname din, to karka yi. Idan yana so ka faɗa, amma in baya so karka faɗa. Ko kina da kawa, nickname wato tana da a ce TLT, ko kaga suna ne wannan an yi shi irin na gayu, ko an faɗa, to in ba ta son sunan a cire shi, amma in tana so ta amsa, wannan babu laifi. Duk sunan da ba zai zama akwai yana da illa ba.
To wannan tana iya amsa wannan suna, wannan suka ce babu laifi. To saboda haka wasa kuma a addinin Musulunci, mata da miji an yadda ta yi wasa. Duk wasan da za su yi, mata da miji an yadda su yi wasa.